Ina hannu baka daina wannan abu ba.
Kan malai. Wannan kai ne?
Ni ne mana.
Na ga kayi kyau ne kamar jinjirin jaki.
Ƙwarai da gaske, ni na daina shaye-shayen ne.
Ka daina?
Ƙwarai da gaske.
Da Allah karka ji kunya da Allah. Ga shi ka ɗan taɓa ka more. Gashi.
Ina, ka ina.
Ga shi ka taɓa da Allah.
A ni na daina, ni ma so nake ka shiryu. Ka daina shaye-shayen nan.
Ka da Allah, da Allah karka dame ni da Allah.
Zan so mu zauna ka je da ni ma na zama nagari. Ta silar wani mutum adali, wato Abdul Amart Mai Kwashewa. Yanzu ka gani ya wanke ni, ya sa na daina shaye-shaye, ba ka ga yanayin jikina ba. To shi yasa kai ma nake son
Ka gabara da Allah. Ba mai kwashewa ba ko mai binnewa ne ba ruwana. Da ka zo mu more rayuwar mu ko yaya?
Ai wannan rayuwar ta fi daɗi. A daina shaye-shayen nan.
Da wannan surutun naka ma gwara ka ban ₦10 in sha sigari ko in ƙara kan sholi na.
Na ji na yadda, ko nawa kake so. Idan ka yadda in faɗa ma kyawun ayyukan da yake yi.
Ba na so. Me zai bani?
Za a baka duk abin da kake so.
Sholi.
A abin da sholi.
Oh, ba na so.
Abokina, kan mai haka da kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abokina, wallahi ba sai da zan masa ta yadda na garga baki ɗaya ka canza ba wallahi.
Eh to, ka gane ba wannan ne ba matsala, ka gane akwai damuwa ne, in ka fahimta za ka ga na.
Kaga abokina, ka natsu kai min bayani. In Allah da ni kuma zan yi ƙoƙarin ga na fitar da kai a cikin wannan hali. Idan ni ba zan iya ban Allah zan taya ka addu'a.
Ka san ai a gidan haya muke ko?
Tabbas na sani.
To an samu akasi ba mu biya kuɗin haya ba, kuma yanzu haka ma da nake gaya ma gaba ɗaya an fito mana da kayan mu a waje. To ba mu san ma ya za mu yi ko ina za mu je ba ma kwata-kwata.
Abokina, kai duk cikin ranar da ake yi yau suna cikin rana.
To ya muka iya abokina, dole haka za mu rungumi kaddara mu jure komai. Kuma dai na san kwanaki ka mun bayanin cewa akwai mutum na musamman da yake taimakawa mabukata da sauransu, kuma ka ce shine ma ya dalilin shiryuwanka. To shine nake cewa in akwai yadda za a yi, da Allah muna buƙatar taimako sosai.
Abokina, ina ƙawata ka take?
Eh ai ba ma ƙanwata ba, da mamana da babana duka suna nan, na ce dai su ɗan jira ni a jikin kayan, ban ma san ina zan je ba, kawai dai na ce su jira ni na zuwa.
Yanzu dai mu je mu ga yadda za a yi, ba za a rasa yadda za a yi.
To.
Oh baba, wannan shi ne gidan. Sai a shiga a duba.
Nan ne gidan?
Eh, shi ne.
To, Awwal, mun ga gida. Gida ya ginu.
Haka ne malam.
Babban gida. Amma ba mu san matsayin gidan ba. Ya matsayin gida yake?
Eh, gida an bani shi ne aka ce idan na ga masu buƙata in ba su gida. To kuma sai na ga kuma ma buƙata ne. Shi yasa nema da aka bani hima na baku.
An baka gida don ka ba masu buƙata.
Mabukata.
Kuma na kuna buƙata.
Kai, mu ma Allah godiya. Allah ya maka albarka. Awal, Allah ya maka albarka.
Allah ya maka albarka.
Amma amma.
Awwal, wane ne da wannan babban aiki haka?
Eh, Abdul Amart Mai Kwashewa.
Abdul Ahmad.
Abdul Ahmad.
Shi ne.
Kin san shi?
Malam, ai ni na daɗe ina jin labarin shi. Shi ne wanda ake malakabi da baya goya marayu, ya goya mai gata, ya goya maran gata.
To Allah ya ma Abdul Ahmad albarka. Yanda ya bamu wannan gida, Allah ya bashi shi ma gida, ya gina mashi gida a aljanna.
Aljanna.
Firdausi.
Amin ya Allah.
Mun gode.
Amin ya Allah malam.
Mun gode. Allah shi albarka. To shi wannan bawan Allah mai kwashewa kace ko?
Tabbas.
A ya fa kwashe. Wallahi ya kwashi aljanna.
Aljanna ba.
To me sana'an shi ne?
Eh, shi yana ɗaya cikin ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa.
Masu shirye-shiryen nan da nake gani a akwatin talabijin?
Haka.
Eh, su ne.
To Allah na tuba, astaghfirullah, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ni na ɗauki duk Eh, to ina ta zargin masu harkan fina-finai baɗalallu ne, marasa kirki, ba su da mutunci.
Allah ya yafe maka malam. Allahu akbar malam, ni kuma na daɗe ina musu kyakkyawan fahimta.
Allahu akbar. To mun gode. Mun gode.
Mun gode masa.
To gashi kuma na ga da yanda kuke, na ga kaman kun ɗan Shaye-shayen dai har yanzu ana yi koko?
Da kai da wannan yaron.
A'a, an daina, saboda ai sanadiyan ma haka ne. Wata rana ina tsaye akan titi na yi shaye-shaye, ban ma san halin da nake ciki ba. Ya zo ya taimaka mai, ya sani a mota, ya zo wucewa a mota, ya sani ya kai ni gidan shi. Ya min wa'azi, ya taimaka min da wasu abubuwa. Ya na dawo gida har na faɗa ma Jamilu, shi ma muka je yanzu, shi yasa kaga ma.
Yanzu shi ne sallan da ya shiriwa ku.
Wallahi kuwa.
Yanzu ba shaye-shaye.
Insha Allah. Allah.
Mun wa Allah godiya malam.
A baka gida. A tarbiyyantar da 'ya'yanka.
A tarbiyyantar maka da ɗa. Sai Abdul Ahmad.
Mun gode Allah. Na kuka da kike ta yi an wulaƙanta matokin ga rahama ta.
To auta, kuka ya ƙare Firdausi da.
Kuka ya ƙare yanzu.
Kuka ya ƙare.
Abu kaɗan sai kuka.
Nan da nan sai ta ce kuka.
To wa ke so ya ga an ci ma iyayensa mutunci?
Wallahi kuwa.
Ai yanzu in kin yi sallah ki dinga samu Abdul Ahmad.
babu. Ki rinka sa Abdul Ahmad a addu'a.
Yawwa.
Yawwa.
Eh.
Abdulhamad, mun gode sosai, Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Amin ya rabbil alamin.
Amin nana.
Yanzu mu je a shigo da abincin ko?
Har da kayan abinci?
Eh wallahi mama.
Ha, alhamdulillah.
Allah mai girma. Malam, yi ma Abdul Ahmad addu'a.
Ya Allah, ya Allah, Abdul Ahmad mai kwashewa ya kwashe lada, ya kwashe ainihin bakin cikinmu, ya maida mana da shi farin ciki. Ya Allah, wannan bawan Allah, Allah ka ɗaukaka mana shi, Allah ka kare mana shi, Allah ka yaɗa dukiyansa.
Amin ya Amin ya Amin.
Allah, Allah, maƙiyan Abdul Ahmad in masu shiriwa ne ya Allah ka sani, Allah ka shirya su.
Amin.
In masu shiriwa ne ya Allah ka shirya su. In ba masu shiriwa ba ne ya Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka taimaki Abdul Ahmad. Wanda ya maka abin arziki to dole ne ka nuna farin cikinka da godiya.
Sosai malam.
Ai yau kiyamar laili za mu yi daga nan har kwana 7.
Insha Allah.
Za mu dinga kiyamar laili, Allah ya mashi albarka, Allah ya yaɗa dukiyansa.
Insha Allah malam. Amin ya Allah malam.
Dama kuna tare da shi, kun san gidan shi aiko?
San gidan shi.
Mun san gidan sha'awar.
Mun san gidan
To Allah mu je mu je mu mashi godiya.
To ai shikenan ya mana jagora.
Mu je mu mashi godiya.
Mu je auta, mu je, mu je, mu je. Mu je auta.